أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai albarka, Markaz Imam Lukman Lamin, wanda za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Qur'ani a yau 13 ga watan Ramadana, wanda ya yi da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da miladiyya 20 da nawa ne? Yau 3 ga watan March, wanda yake 2026. Za mu tashi a farkon Suratul Mutaffifin, insha Allah ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين، الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون، وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fara da sunan Allah Ar-Rahman mai rahma, Ar-Rahim mai jin kai ga bayansa. Malam ya ce wannan suran madaniya ce, daga farkon suran madaniya kuma ƙarshen suran take makiyya, ayoyinta 36. Allah madaukakin sarki ya ce wailun lil mutaffifin. Wailun lil mutaffifin. Kafin mu shiga fassarar ayoyin, malam ya ce قوله تعالى ويل للمطففين، يشي هذه الآيات الأولى من سورة المطففين. قال أحد الأنصار رضي الله عنه: كنا أسوأ الناس كيلا، حتى إنه ليكون لأحدنا ميكالان، مكيل يشترى به ومكيل يشترى به وآخر يبيع به. Ɗaya daga cikin Ansar, mutanen Madina, musulman da suke Madina, ɗaya daga cikin sahabban Madina yake cewa kunna aswa an-nas kailan, mun kasance waɗanda muka fi munanawa a wurin aunawa, a wurin awo, kama awo na kwano ko awo na scale, wannan na'urar da ake awo da shi. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, sahabban Ansar kenan, ya ce mutanen Madina mun kasance masu munanawa wurin awo. Idan za su yi maka awo su sayar maka da abu, an san su da danne mutane da cutar mutane wurin awo kafin wannan suran ta saukan musu. Malam ya ce wai, ya ce kalmatu azab, kalma ce da ake nuna ko ake nufin azaba da ita. Duk inda muka ji wail a cikin Qur'ani, wailun lil kaza, wailun lil mukaththibin, wailun lil mutaffifin, duk inda muka ji kalmar wail, malam ya ce kalmatun azab, kalma ce da ake nuna azaba da ita. Wa wadin fi jahannam, wasu malaman suka ce wani wuri ne a cikin jahannama, Allah ya kiyaye. Lil mutaffifin, al mutaffifin ma'anahu al munkisin fi kaylin aw wazn al bakhisin fihima. Mutaffifin su ne mutanen da suke cutar mutane, suke cutar waɗanda suke siyan abu wurinsu. Idan sun zo za su auna musu. Idan za su yi maka awon shinkafa ko maiwa ko wake ko wani makamancin haka, su suna tauye ka don su su amfana da yawa. Wasu daga cikinsu ma wani dabara suke yi, in misali abin abu ne da ya kama da ruwa ko wani mai, sai su kula ƙarƙashin kwano.
Da idan sun zuba, kai a ganinka an cika maka, idan an ɗauka kuma sai yana zubewa ta kasa. Akwai dai dabara da suke yi wurin cutar mutane, ko su buga ƙarƙashin kwano, kai kana ganin shi ya cika, an cika maka shi sosai, amma a kasa kuma an buga don a zalunce ka. To su ne al-mutaffifin, masu zaluntar mutane wurin awo. Sannan al-mutaffifin za su shiga ciki waɗannan mutanen da suke ɗorawa akan scale, scale wanda ake awon ƙarfe da shi ko ake awon nauyin abu da shi, irin masu gwangwan kenan ko. Su scale ɗinsu, idan kai ka zo za ka siyar musu, za su siya da arha. Kai kuma idan ka zo za ka siya, sai a tsayar maka shi da tsada. Yadda mutumin nan ya faɗa kenan, wannan sahabin Madina, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne yake dan Madina, yake cewa wasu daga cikin mu ma suna da scale guda biyu, wanda suke siya da shi daban, wanda kuma suke siyarwa da shi daban. Idan ka zo zaka siyar musu da abunka, scale ɗin da za a ɗora maka, ana ya sunan scale da Hausa? Ma'auni. Ma'aunin da za a ɗora maka shi a siyar maka ko su siya daban yake da wanda idan su ne za su siyar maka suke amfani da shi. Allah ya ce wailun lil mutaffifin, wannan azaba na wail ko wannan yankin mutanen da ake kira wail, Allah ya ce na masu irin wannan laifin ne, na masu zaluntar mutane ne a wurin awo. Alladhina idza iktalu, suwa kaman tambaya aka yi aka ce suwaye mutaffifin, sai ce alladhina idza iktalu, su ne waɗanda idan za su yi awo alal nasi, za su siya daga mutane, yastawfun, yastawfun ay ma'anahu alkai, suna rage darajar abin. Idan za su siya daga wurinka, za su rage darajar abin. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, su kuma idan za su siyar maka da shi, ko za a auna maka na gari ne ko shinkafa ko wake, sai a sayar maka shi da tsada. Aikin da suke yi kenan. Su idan za su siye naka, za a karya darajar abin. Nan ba iya waɗanda suke ɗorawa akan ma'auni ba ne ba, a'a, har masu waya, har masu siyar da gidaje, kowa ya shiga ciki. Duk wani sana'ar da kake yi da idan kai ne za ka siya, sai ka nuna rashin ingancin abin, ka karya darajar abin, ka siya da kuɗi wanda ba shi da daraja. Kai kuma idan ka tashi siyarwa, sai ka yi multiplying ɗin kuɗin da ka siya a wurin wanda ka siya a wurin shi, ka siyar don kai ka ci riba da yawa. Kai ma ka shiga cikin irin waɗannan mutane. Yawanci an fi samun su a kasuwar waya. Idan ka je siyan waya, za ka siya shi 100,000, amma kai idan ka mayar musu da shi, ko da sabon ne ka je za ka siyar, to sai ka ga bacin rai. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce azaban shi na wai ya tabbata akan waɗannan mutane. Sai Allah yake tambaya, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun? Shin waɗannan mutanen sun manta cewa za a tashe su ne daga kaburansu, daga makwancinsu? Ala yadhunnu, ala a nan istifhamun tawbihi inkari, tambaya ne da ake yi ma waɗanda suke kin abu. Ala yadhunnu, shin sun manta cewa ko ba su san cewa za a tashe su ba ne? Li yawmin azim, a ranar nan mai girma. Li yawmin azim ay yawmul qiyama, lama fihi min ahwal wa azaim al-umur. An kira shi yawmin azim ne, rana mai girma, saboda abubuwan da ke da tashin hankali da suke da girma a wannan ranar. Ranar sakamako, ranar hisabi, ranar da za a tsaya ana jiran hisabi daga Allah madaukakin sarki. Mutane a tsaya an gaji, har a fara tafiya wurin annabawa don su je su neman mana dama ga abun Allah, a zo a yi hisabi, kowa ya tafi inda zai tafi. Liyaumin azim, a wannan ranar tashin kiyama kenan. Shin sun manta cewa za a tashe su ranar kiyama a yi hisabi tsakanin su ne? Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi, za a tashe su daga kaburansu, liyau li rabbil alamin, ga ubangijin talikai, ay yakumuna khashi'in, za su tashi suna masu tsoro, Zilliyin yantaziruna hukmullahi fihim, suna jiran hukuncin da Allah zai yi a tsakaninsu.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين.
Kafin mu ci gaba da ayoyin faɗin Allah madaukakin sarki, malam ya ce min hidayatul ayat, daga cikin abubuwan da ayoyin nan da muka karanta daga wailul lil mutaffifin zuwa aya na 6 da muka tsaya, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Malam ya ce min hidayatul ayat hurmatu at-tatfif fi kaylin wal wazn, haramcin tatfif da mutane suke yi, tauye skeli ko ma'auni wurin siyarwa da wurin siya. Wa huwa an ya'khudha za'idan aw qalla aw yanqusu 'amidan shay'an, shine mutum ya karya darajar abu idan zai siya, ko kuma ya kara mata kuɗi da yawa idan shi ya tashi siyarwa. Idan yayi wannan abin da gangan, to wannan haramu ne, wannan kuɗin da zai karɓa kuɗi ne na haram. Wa ma kana bi ghairi amdin, wanda aka yi kuma ba bisa sani ba, ba da gangan ba kenan, wala qasdin, ba da wannan niyya ba, fa innahu mimma yu'fa anhu, wannan abin yana cikin abin da ake yin afuwa akai. Dama Allah ya fada yana cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, abin da kai shi ba da gangan ba, Allah ba zai kama ka akai ba. Na biyu malam ya ce at-tadhkir bil ba'th wal jazaa'i wa tadbirihima, tuna mana cewa za a yi tashin kiyama, ko tuna wa mutum mu da muke karantawa cewa akwai tashin kiyama, akwai tashi daga makwanci, akwai jaza, sakamako da abin da ya shafe su. Na uku malam ya ce izami yawmal qiyama yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin liyahkamu bainahum wa yujza kullan bi'amalihi khairan aw sharran. Malam yana Allah yana tuna muna cewa akwai ranar tashin kiyama, ranar da mutane za su je su tsaya a gaban Allah madaukakin sarki don a yi hukunci tsakaninsu. Wanda aka zalunce shi wurin siya zai karɓi haƙƙinsa, wanda kuma aka zalunce shi wurin siyarwa shi ma zai karɓi haƙƙinsa. Malam ya kawo wani hadisi nan ya ce rawa Malik wal Bazzar an Ibn Abbas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala khamsan bi qabl khamsin. Malam ya rawaito wani hadisi daga Malik al-Bazzar wa Ibn Abbas, ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsan bi khamsin, idan aka yi abubuwa guda biyar to wasu abubuwa guda biyar za su same mu. Na farko ya ce ma naqada qaumun ahd illa sallallahu alaihim aduwwahum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wasu mutane ba za su saba alkawari ba sai dai Allah ya sa makiyansu sun rinjaye su. Muddin za mu cika alkawari, za mu saba alkawari, to Allah zai sa makiyanmu su rinjaye mu, su fi ƙarfinmu, ba za mu iya su ba. To abin da yake faruwa duniya yanzu kenan. Kalli abin da yake faruwa Iran da wasu ƙasashen musulmai, kai ta Najeriya namu ma, saboda rashin cika alkawari, kama daga kan talakawa, mabiya da shugabanni ga baki ɗaya. A zo a yi alkawari cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a ki sai Allah ya sa makiyanmu su rinjaye mu, su fi karfinmu, duk abin da za mu yi mu cin musu ba za mu iya ba. Dama Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza halin wata al'umma ba, wani yanayi da suke ciki ba, hatta so sun canza halin da suke ciki. Kenan idan ba mu canza ba, ba za mu iya su ba. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wala hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fasha fihim al-faqr.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce muddin ba za mu yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ba za mu bi hukuncin Allah ba, Allah zai yada a cikinmu talauci, zai yada talauci a cikinmu. Duk wani dabara da za yi, duk wani wahala da za sha a kasuwa, sai ka ga abin da ake samu baya isan mu, saboda mun ajiye hukuncin Allah gefe, muna yin son zuciyarmu. Wa ma zahara al-fahishata fihim illa zahara fihim at-ta'un. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alfahsha ba zai yadu ba, za gushe ana yin alfahsha ba, ana aikata zina, sai Allah ya saukar da wani cuta a cikinmu. Kalli garuruwan da aka mai da zina ba komai ba, ƙasashe kamar nan kusa-kusa da mu ma, kamar Ghana da sauransu. Yanzu Ghana da baki ɗaya a Afirka tana cikin garin da suke da rate na HIV wanda suka fi kowa a Afirka. Wannan HIV ana cewa an samu maganin ta kuma babu. To sun halalta ma kansu alfasha, sai Allah ya sauka musu wannan ciwo, ya saka musu wannan cutar. To arewa mu ma yanzu an fara koyi da wannan abu. Yanzu mutum ya samu ya yi zina da ya mace ko mace ta ɗauki namiji, ba komai ba ne ba, an mai da shi wani abu ne kamar idan kai baka yi ma baka san mai duniya take ciki. To Allah ya tsare mai tsare mana zuriyar mu. وما طففوا الكيل إلا منعوا النبات وأخذوا بالسنين ولا منعوا الزكاة إلا حبس الله عنهم المطر. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mutane ba za su gushe suna tauye ma'auni ba, illa mana'un nabat, sai Allah ya hana su abinci, wa akhadhu bis-sinin, za su daɗe suna cikin yunwa, wala mana'u zakat, ba za su yi hani ga zakka ba, illa habasa Allahu anhum al-matar, sai Allah ya riƙe musu hadari, Allah ya riƙe musu ruwan sama, a kasa samun ruwan sama. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da idan aka yi to za a ga waɗannan tashin hankalin. Idan ka kirka alkawari, sai Allah ya sa makiyinka ya fi ƙarfinka. Idan ka ke hukunci da abin da Allah ya saukar, sai Allah ya sa talauci ya mamaye ka. Na uku, idan kana zina, kana aikata alfahsha, sai Allah ya jefa maka wani cuta wanda za a daɗe ana magance shi, ba a samun magani. Na huɗu, mutum zai tauye sikeli, ya hana mutane ko ya tauye mutane, shi ya samu, sai Allah ya hana shi abinci, kamar talauci kenan. Sannan na hudun kuma zakka, masu kuɗi su fidda zakka, sai Allah ya hana su matar, Allah ya hana su ruwan sama, kayan abincinsu da suka shuka ya ki tsirowa. Lokaci ya riga ya yi, ya kamata mu tsaya da karatun mu a nan insha Allah. Allah ya kai mu gobe, a nan ma ya kamata mu daina makarantar namu. Za mu tashi akan aya na 7: kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin, insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya isa mana shi a mizani. Abinda kuma muka faɗa ba daidai ba, Allah ya gafarta mana zunuban mu gabaki ɗaya. Yau Ramadana na da kwana 13 ana tafiya, saura kwana 2 a yarbi. To wannan shi yake nuna mana cewa rayuwar mu ne yake tafiya, ba Ramadana ne yake tafiya ba. Ramadana ne za ta sake zagayowa, amma ba lalle da ni da kai da mu ga baki ɗaya mu kai ba, sai dai wanda Allah ya so. To Allah ya sake nuna mana Ramadana na gaba, kuma Allah ya sa mu ci riban wannan da muke ciki yanzu. Har yau muna jaddada wa mutane a dage wurin ibada, a dage wurin karatun Qur'ani, a dage wurin taimaka ma marasa shi, mu ma Allah ya buɗa mana. Kuma mu dage da yin addu'a, ba addu'an kawai duniya ba, mu yi addu'a Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu samu kusanci da shi, Allah ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuran mu gabaki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى.